Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Kuma a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai 'yan kasuwa, akwai ma kasuwanni, kai har mata ma na cin kasuwa a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mata mai sana'a wacce aka fi sani da Ummul Masakin, saboda tana da abin hannunta, tana taimakawa mabukata. To tunda kuwa haka al'amarin yake, ba abin da za mu ce wa 'yan kasuwa sai ku zamto kamar 'yan kasuwa sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da su muke koyi. Musulmi yakan kwafo rayuwarsa ne daga rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma waɗanda suke tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Manzon Allah ya zauna da su ya kuma ce su ne mafi darajar al'umma. Alƙur'ani kuma yake cewa sai mun yi imani irin nasu ne imaninmu yake daidai. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Farko Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce wa ɗan kasuwa ya zamto mai gaskiya, mai bayani akan hajarsa. Manzon Allah yake cewa albayyani fil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Cewa waɗanda suka yi kasuwanci guda biyu suna cikin zaɓin ci gaba da kasuwancin ko kuma wato fasa shi, matuƙar ba su rabu da inda suka ƙulla kasuwancin ba. Sai Manzon Allah ce in sun yi gaskiya suka yi bayanin hajarsu yadda take, sai Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinsu. Ma'anar albarka shine Allah ya kiyaye maka dukiyar taka, ya kuma yauƙaƙa ta, ta zamto mai amfani gare ka da kuma al'umma, ta ci gaba da bunƙasa ba ta ci gaba da komawa baya ba. In aka ce albarka, wannan shi ake nufi da ita a cikin dukiya, kuma ta zamto maka sanadi na kai ka aljanna ba sanadin taɓewarka ba, saboda ruɗin da arzikin da Allah ya maka zai iya ruɗarka kamar yadda ya ruɗi Ƙaruna. Sannan ɗan kasuwa ka sani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma a watan Ramalana ba, har ya cire hannu ya sara ya gode ya kuma wato yaba ɗan kasuwa mai tausasawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Allah ya yi rahama wa bawan Allah wanda ya zamto mai sauƙi in zai saya kuma mai sauƙi in zai sayar. Ma'anar mai sauƙi, idan zai saya zai sayi kayan wanda zai siya daga hannunsa da darajarsa. In kuma zai sayar ba zai tsawwala kuɗi ya wahalar da wanda yake mai saya don ya samu ƙazamiyar riba ba. Shi ma wannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya masa rahama. Duk wanda kuma Manzon Allah ya roƙa masa rahama, ma'anar haka shine zai ci gajiyar rahamar Allah a nan duniya ya zauna lafiya, a ranar gobe kiyama kuma ya gamu da Allah lafiya. Domin ƙa'ida ce da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausasawa ne da tausayawa kaɗai Allah zai tausaya musu. Kaji, kun ji ‘yan uwana ‘yan kasuwa, ku tausaya ma wanda ke ban ƙasa, sai na sama Allah kenan ya tausaya muku. Idan muka kalli waɗannan zantuka da muka yi a matsayin shimfiɗa, ashe a matsayinka na ɗan kasuwa ana buƙatar na farko ka zamto mai gaskiya. Na biyu, kada ka zamto mai algishu ko algushu ko algus ko mai coge. Don Manzon Allah ce fa in katama wa kadhaba, in In suka ɓoye suka yi ƙarya, Allah zai kwashe albarkar da ke cikin kasuwancinsu. Musamman a lokacin da buƙatun mutane suke yawa, kasan lokacin wasu kuma suke wasa wuƙansu don su yanki mutane yadda suka ga dama. Wani lokaci ma ka ga a rage wa kayan daraja saboda an san mutane suna buƙata, saboda a sami ƙazamiyar riba. Bayan ka zamto mai gaskiya, sai kuma ka zamto mai tausayi, mai sanin ya kamata. Ya zamto cewa kai ma wani ɓangare ne na yi wa al'umma rangwame, ba wai ɓangare ne na yi wa al'umma ƙara tsawwala musu ba. Ka sani cewa arziki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka ba shi ne haƙiƙanin, ko in ce dukiyar da aka baka ba ita ce haƙiƙanin arziki da wadata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Laysa al-ghina an kathratil ardi, walakin al-ghina gina nafs." Wadata ba ita ce yawan kadara da yawan kaya ba. Wadata ita ce wadatar zuci. Wani mawaƙi yana maka dariya yana cewa ɗawainiyar da kake yi fa, wato ta yi kama da ɗawainiyar talaka idan ya zamto cewa manufarka kawai shine tarawa. Gina nafsi ma yakfika an saddi khillatin, fa in zada shay'an ada zakal gina faqra. Wadata ita ce wadatar zuci. Ita ce abin da za ta ishe ka biyan buƙatunka na yau da kullum. Duk wani abin da ya ƙaru akan haka talauci ne, ɗawainiya ce. Sannan uwa uba, banda wannan a zamto ana yawaita sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Inna fil mali haqqun siwa zaka." Cikin dukiya fa akwai wani sauran hakkin talakawa bayan zakkar dole da Allah ya ɗora wa mutum sai ya cire duk shekara akan dukiyarsa. Ɗan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka rara na dukiya, yi amfani da wannan dama kai ma ka shiga aljanna. Kana tafiya da kasuwancinka da kuma yawaita sadaka, musamman a wannan wata wanda Allah ya hore masa arziki, dama ce ta ya shiga cikin waɗanda za a ‘yanta su. Ko ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya buɗe bakin mai azumi za a ba shi kwatankwacin ladan wanda ya buɗe bakinsa. Ashe a nan gurin ga mutum mai dabara, in ka buɗe bakin mutum nagari ko wanda ke kulawa da azuminsa, to ladan ka fa zai hauhawa. Bayan mun yi ibada, Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana. Kuma ina yin nasiha musamman ga 'yan uwana almajirai masu yin wa'azi, mu sani cewa yanda aka hana kowa soki burutsu, haka nan duk wani abin da ba saƙon Allah ba, ko da daga mambarin wa'azi kake yinsa, ko da daga masallaci kake yinsa, babu ruwan Allah da wannan. Dole sai in saƙon ya zamto na Allah ne zai zamto cewa ka samu wannan darajar.